Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amina ne Sila. Babi na 29. Kana ta faɗa ƙirjinsa ta fashe da kuka haɗi da cewa, "Pure Heart, ya kamata a ce ka daina cutar da kanka saboda ka bani farin ciki. Na san kana buƙata ta, amma ka ci gaba da daurewa. For how long za ka ci gaba da jurewa? Ni ɗin taka ce, halaliyarka ce. Ka zo gare ni a duk lokacin da kake muradi. I'm all yours." Ta kai ƙarshen maganar tana ƙara sautin kukanta. Hawaye masu sanyi ne suka zubo masa. Muryarsa a shaƙe ya ce, "Wifey, da gaske kin ban dama mu zama abu ɗaya a wannan daren mai cike da sanyayyar iska haɗi da ni'ima?" "Meye gare ni, Pure Heart? Ba na da wani abu da ya rage. Ka manta ni ɗin ragowar." Cikin zafin nama ya haɗe bakinsu, ya shiga aika mata da saƙonni, domin ya ƙi jinin ta furta wannan kalmar ta ƙarshe. Sosai ya fita a hayyacinsa, wanda hakan ya sa jikinta ya fara rawa, duk da ba ta tare da budurcinta amma tsoro take ji, saboda komai bai taɓa zuwar mata da sauƙi ba. Sosai take shan wahala a hannun Alhaji Shettima mai rasuwa a lokutan baya, hakan ya sa take ganin za ta ji jiki a hannun Pure Heart ɗinta, saboda ganin yacce ya fita a hayyacinsa. Fahimtar hakan da ya yi ya sa ya zare bakinsa, kana cikin muryar da ke nuna a buƙace yake ya ce, "Wifey, relax, okay? I promise to be extra gentle. Komai a hankali zan yi, kin ji?" Jinjina masa kai tai tana lumshe idanuwanta. Bayan wasu awowi, rungume take a ƙirjinsa yana bubbuga bayanta, yayin da yake sanya mata albarka. Kuka take, kukan farin cikin samun gwarzon namiji kamar Aban, har godiya yake mata. Hakan ya fi komai karya mata zuciya, sai ta dinga ji dama da budurcinta ta zo gidan aurenta, sai dai bawa baya gujewa ƙaddararsa. Cikin kunnenta ya ce, "You are so special, wifey. I love you the way we are. I swear I enjoy being with you fiye da tunaninki, 'yan matana. Ki yi shiru hakan nan da kukan, if not zan yi miki allura again." Ɗif kake ji kukanta ya ɗauke. Murmushi ya yi ya ɗauke ta zuwa toilet suka yi wanka. Kayan barci suka sanya kana suka kwanta barci tana rungume kan faffaɗan ƙirjinsa. Sosai suka yi enjoying baccinsu manne da juna. Kiran sallar farko kan kunnen Aban. A hankali ya zare jikinsa daga nata haɗi da maye mata gurbinsa da filo. Sosai ta rungume filon cikin barci, a tunaninta shi ne. Murmushi ya saki idanuwansa kafe kan kyakkyawar fuskarta. Wani sihirtaccen kyau ya ga ta ƙara masa. Ba don ya gaji da kallonta ba ya nufi toilet. Wanka ya sake yi kana ya ɗaura alwala ya fito. Farar jallabiya fari ya sanya bayan ya feshe jikinsa da daɗaɗɗen turaruka. Hular nan da ake wa laƙabi da kafiya naci shi ma fara sal ya sanya. Take ya ɗau kyau tamkar Balaraben Sudan. Shimfiɗa sallaya ya yi kana ya fara nafila yana kai buƙatunsa ga Rabbis Samawati. Babu jimawa ya fara jin za a tada sallah. Cikin hanzari ya miƙe, hannunsa ɗauke da kyakkyawan carbi, inda take kwance kan gado ya nufa. Tattausan hannuwansa ya shafa a fuskarta. Ajiyar zuciya ta sauke, duk da tana cikin barci. Sanyayyar iskar bakinsa ya shiga hura mata a fuska, haɗi da cewa, "Wifey," cikin tausin murya. A hankali ta fara motsa idanuwanta kana a hankali ta shiga ware su. Ganin haka ya sa shi cewa, "It is time for Salat. Tashi kin ji," ya ƙarasa yana barin ɗakin cikin sauri domin har an tayar da sallah. Da idonta mai cike da barci ta bi shi kana a hankali ta yunƙura ta miƙe, tana ɓata fuska, domin dukkanin jikinta ciwo yake mata. Ita ma wanka ta yi a gurguje kana ta ɗauro alwala ta fito. Wata doguwar riga mara nauyi ta ɗauko haɗi da hijab ta tada sallah. Tana gama shafa addu'a ta ji motsin shigowarsa. Ƙasa ta yi da kanta, matsananciyar kunyarsa na ratsa ta. Murmushi mai sauti ya saki domin sosai yake jin shi cikin nishaɗi. Gabanta ya zauna sosai a ƙoƙarinsa na son haɗa idanu da ita, sai dai sam ta ƙi ba shi damar hakan. Hannunta ya kamo ya ce, "Kin tashi lafiya, 'yar aljanna?" Ƙara sunna kai ta yi ƙasa ta ce, "Lafiya lau, Pure Heart. Ina kwana?" Ta faɗa cikin muryar kunya. Sumbata ya manna mata a goshi bayan ya ɗago kanta ba tare da ya amsa gaisuwarta ba. "Ya jiki?" Ya ƙara faɗa yana leƙen fuskarta. Wani sabon kunyar ne ya ƙara kama ta. "Ni lafiyata ƙalau," ta amsa a shagwaɓe. "Wayyo Pure Heart, ka yi a hankali, na gaji." Ya kwaikwayi yadda ta yi masa raki a daren jiya. Abin dariya, sai kuma ta shige jikinsa tana ɓoye fuskarta. Murmushi ya saki kana ya ɗauke ta cak zuwa kan gado bayan ya cire hijab ɗin jikinta. Kan gado ya shimfiɗe ta kana ya mata rumfa da faffaɗan kafaɗarsa. Kissing ɗin soft lips ɗinta ya yi na 'yan mintuna.
Kana ya mirginar da ita a jikinsa ya dawo ƙasa, sai ya zamana tana kan ƙirjinsa. "Mu yi barci," ya ce cikin muryarsa yana shafa bayanta. Babu jimawa ta yi barci, haka zalika shi ma. Ƙarfe 8 daidai suka tashi a lokaci ɗaya. Wanka suka yi a tare wanda ba ƙaramin kunya ta sha ba. Cikin wani material ruwan gwaiduwar ƙwai ɗinkin riga da siket. Light makeup ta yi sosai ta yi kyau mai matuƙar burgewa. Aban kuwa na sanye cikin shadda gezina ruwan maƙuba, yayin da sumarsa mai yalwa ke kwance luf-luf abin sha'awa. Bayan ya ɗaura agogo na zallar diamonds a hannunsa, kana ya nufi inda take tsaye gaban dressing mirror tana ƙoƙarin sanya ɗankunne. Ta baya ya rungume ta, kana ya karɓi ɗankunnen ya sanya mata, haɗi da sarƙarsa, zobe da awarwaro. Ta cikin madubi suka ƙura wa juna idonsu. Kowanne na yaba kyawun ɗan uwansa a ransu. Juyo da ita ya haɗi da furta, "My beautiful wifey." Murmushi ne ya suɓuce mata, ita ma cikin son faranta masa ta ce, "My handsome pure heart." Murmushin jin daɗi ya saki kana ya riƙo hannunta suka fita a ɗakin, domin har 9 ta yi. Ya san Momi da Hanan na jiransa, domin Daddy ya koma Kuwait. Tun kafin su ƙaraso dining table ɗin Momi ke yi musu murmushi, tana yaba dacewar da suka yi a ranta. Hanan kuwa na zaune ita ma tana kallon su, yayin da farin ciki ke ratsa zuciyarta. Tana farin cikin ganin aminiyarta cikin walwala, wanda ta rasa a lokutan baya, domin ba shakka Abrar ta ga rayuwa, wanda ta cancanci kasancewa cikin farin ciki. Har ƙasa Abrar ta yi tana gaida Momi. Amsawa Momi ta yi fuskarta a washe, kana ta ɗago ta haɗi da zaunar da ita kan kujera. Gaishe da Momi shi ma Aban ya yi kamar yacce suka saba. A natse Abrar ta miƙe ta shiga serving ɗinsu breakfast. Hanan sai tsokanar ta take yi, amma ta yi baris da ita saboda idon Momi. Bayan sun gama breakfast suka dawo falo gaba ɗaya. "Aban my son," Momi ta kira shi da muryarta ya ba ta dukkanin natsuwarsa, domin ya san tunda ta yi masa irin wannan kiran ba shakka magana mai muhimmanci ce. Son ya kamata a ce kun koma sabon gidanku zuwa yanzu, domin za ku fi sakewa a can, tunda dai duk wani abu da ake buƙata akwai a gidan, kuma kullum masu aiki na gyarawa, Momi ta faɗa tana kallon sa. Sanyayyar ajiyar zuciya ya sauke domin yana so su koma gidansa tuntuni. Kasancewar Momi ta ce sai ta gwada halayyar haɗi da yanayin nutsuwar Abrar, hakan ya sa bai ɗauko maganar ba. Kallon Momi ya yi fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Ok Momi, mun gode." "You are welcome my son. Allah ya yi muku albarka ya ba ku zuri'a masu albarka," Momi ta ce, murmushi bisa fuskarta. "Amin Mom," Aban ya amsa yayin da kan Abrar na ƙasa kunyar surukarta na ratsa ta. "Ba za ka je hospital ba son?" Momi ta tambaye shi. "Za ni Mom yanzu." "Ok, bari na ɗauko veil ɗina ka sauke ni gidan ƙawata Hajiya Lubna, tunda hanyar za ka bi. Ba na jin yin driving yau," Momi ta faɗa tana yin hanyar ɗakinta. "Ok Mom," ya amsa yana kusa da Abrar. Bai ji kunyar Hanan da ke zaune ba ya sakar mata kiss a baki. "Pure heart, ka bari ga bestie fa, kada Momi ta gan mu," ta faɗa tana zaro idanu tamkar mara gaskiya. Dariya ma ta bashi, wanda ya sa shi sakin murmushi. Hanan kuwa na zaune kan kujera tana chatting, yayin da take kallon su da gefen ido. Tana fatan ta samu miji na gari wanda zai so ta tamkar yadda yayanta ke son bestie ɗinta. Jin takun fitowar Momi ya sa Abrar tashi cikin sauri ta koma kusa da Hanan ta zauna. Dariyar mugunta Hanan ta saki tana cewa a hankali, "Sai na gaya wa Momi." Kwaɓa fuska Abrar ta yi tana cewa, "Iye mana Hanan." Sai kuma ta kalli Aban ta ce, "Ka ganta ko pure heart?" Hararar wasa ya sakar wa Hanan ya ce, "Little za mu ɓata fa." Ƙunshe dariyarta ta yi tana cewa, "Sorry Yaya Aban." Hanan tana mamakin yadda Yaya Aban ke tsananin son Abrar. Gwalo Abrar ta yi mata kana a hankali ta ce, "Wallahi yarinya sai na sa ya zane min ke. Wato ba za ki girmama ni ba ko? Ni ba antinki ba ce?" Dariyar jin daɗi Hanan ta yi tana cewa, "Su anti manya," haɗi da dukanta a cinya. Dariya ita ma Abrar ta yi, dama Aban da ke jin su ya yi murmushi, domin diramar suna sa shi nishaɗi sosai, sai dai in ba su haɗu ba. Daidai lokacin Momi ta ƙaraso haɗi da yi wa su Abrar sai ta dawo ta fita. Yana ganin fitar Momi ya jawo Abrar ya rungume ta, haɗi da juyo da ita ta yanda Hanan ba za ta gansu ba. Tattausan leɓɓanta ya yi wa kiss tsawon sakan 60, kana ya fice da sauri.
Yana ɗaga mata hannu haɗi da hura mata kiss. Cikin shauƙi ta mayar masa da martani har ya fice. Sowa Hanan ta saki haɗi da jawo Abrar saman kujera suka zube. Irin abin ya yi mata daɗin nan. Lalle yarinya, haka Yaya Aban ya koya miki soyayya? Zan zo ki koya min nima saboda na yi wa Mai Kabir idan mun yi aure. Hanan ta ce tana sakin murmushi haɗi da yin fari da idonta. Cikin mamaki haɗi da farin ciki Abrar ta ce, da gaske kike Hanan kin yi saurayi? Eh, mun haɗu da shi kafin tafiyar mu Nijar fa, kawai ni lokacin ban faɗa son sa ba, sai kwanan nan, shi yasa ban sanar da ke da wuri ba. Ihun farin ciki Abrar ta saki, domin sosai ta taya Hanan murna. Har kiran Kabir ɗin Hanan ta yi ta bashi waya suka gaisa da Abrar, haɗi da nuna mata hotonsa, wanda ba laifi shi ma haɗaɗɗen saurayi ne mai ji da kyau. Hutu, jin daɗi haɗi da kuɗi. Sun jima sosai suna hira irin ta ƙawaye masu tsananin son juna. Mota ce ƙirar Bugatti baƙa ke sharara gudu a kan kwalta. Cikin motar akwai Amma, Anty Rahinat da Yaya Nadeem. Hirarsu suke gwanin burgewa, domin kai tsaye daga supermarket suke. Yaya, don Allah ɗan tsaya zan siyi gwaiba, ta faɗa tana nuna mai gwaiba da ke tsallaken titi. Ba musu ya tsaya, yayin da ta kira mai gwaiba da hannu alamun ya zo. Cikin sauri mutumin ya ƙaraso fuskarsa ɗauke da murmushi, domin tun safe yake fama amma bai yi wani cinikin kirki ba. Nawa-nawa? Ammi ta tambaye shi, idanuwanta kan manyan gwaiba da ke kan tire ɗin. 150-50 suke. To ba ni guda biyar, Amma ta ce. Sai a lokacin ya ga fuskarta. Tabbas ita ce. Ba zan taɓa manta wannan fuskar ba, ya ayyana a ransa. Ganin yana kallonta ya sa ta cewa, Malam lafiya? Ɗan daburcewa ya ce, wallahi kin yi min kama da wata, ba na kuma tantama ke ce matar Yallaɓai Shettima. Zaro ido Amma ta yi ta ce, ta yaya ka san ni? Murmushi ya saki ya ce, sunana Tahir, PA ɗin Alhaji Shettima a da, wanda na zo ɗaukar masa fayil da daɗewa na ganki rufe a ɗaki, kika buƙaci na buɗe miki ƙofa. Jinjina kai Amma ta yi domin tabbas ta gane shi. Shi ne wanda ya taimaka ta gudo daga gidan Alhaji Shettima. Nan dai ya ba ta labarin korar da Alhajin ya yi masa. Sosai Ammi ta tausaya masa, domin a dalilinta ya rasa aikinsa tsawon wannan lokaci. Cikin tausayawa Amma ta buɗe baki za ta yi magana, Yaya Nadeem ya katse ta ta hanyar cewa, Am Tahir, muna baka haƙuri kan rasa aikinka tsawon wannan lokacin. Sannan shi Alhaji Shettima Allah ya yi masa rasuwa. Kuma daga yau insha Allah ka daina talla a titin nan. Ka zo kamfaninmu gobe zan baka aiki wanda ya fi wanda ka rasa. Yaya Nadeem ya ce yana miƙa masa kati mai ɗauke da adires ɗin kamfani ɗin. Cikin farin ciki Tahir ya yi sallama da su Ammi yana godiya, domin 10,000 Amma ta bashi wai duk kuɗin gwaiba ne. Take ya raba sauran gwaiban wa jama'a, kana har da tire ɗin. Cikin sauri ya nufi gida domin yi wa matarsa albishir, duk da jikinsa ya yi sanyi. To masu saurare, bari mu dakata.